أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da baiwarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah mun gode ma, Allah mun gode, Allah mun gode. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka ƙara mana san Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, muna ci gaba da tarihinmu na aiko Annabi alaihi salatu wassalam. Mun sani Allah subhanahu wata'ala bayan ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi kira. Mun sani wacce ta fara imani da Annabi alaihi salatu wassalam ita ce As-Sayyida Khadijatul Kubra, matarsa kenan. Bayan As-Sayyida Khadija sai Sayyidina Abubakar Siddiq, wanda Sayyida Khadija ta ba wa Annabi shawarar ya je ya nemi Abdul Ka'abata, Abubakar Siddiq kenan, ya kai masa tayin addinin Musulunci. Kuma Abubakar Siddiq ya karɓi addinin Musulunci. Kamar yadda muka sani, a yaransa bayan sun dawo daga masa kasuwanci, irin Sayyidina Usman, Sayyidina Dalhatu bin Ubaidillah, irin su Sayyidina Abdurrahman bin Aufin, irin su Sa'adu, waɗannan duk yaransa ne. A nan muka kwana. To bayan Sayyidina Abubakar ya ba su imani, ya ɗebo su gabaki ɗaya, ya kawo su ƙofar gidan Manzon Allah alaihi salatu wassalam. A Sayyidina Abubakar ya sallama da Annabi, Annabi alaihi salatu wassalam ya fito. Bayan ya fito sai Sayyidina Abubakar yake cewa, ya ma'aikin Allah, ga waɗannan an fara kawo su, waɗannan an fara kawo su sun karɓi addini, shine na kawo su ka jaddada musu addinin Musulunci. Sai Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa, ya Abdullahi, ai ita kalmar shahada ɗaya ce, in aka faɗe ta shikenan magana ta ƙare. Amma tunda ka ce a jaddada musu, Annabi alaihi salatu wasalam ya ƙara jaddada wa waɗannan sahabbai kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulallah alaihi salatu wassalam. Waɗannan sahabbai suka zama sabiqunal awwaluna, suka zama 'yan gaba-gaba, 'yan farko-farko a cikin addinin Musulunci. To bayan waɗannan yaran Sayyidina Abubakar sun karɓi addinin Musulunci, to akwai waɗanda su ma suka karɓi addinin Musulunci, irin su Sa'id bin Zaidin tare da matarsa Fadimatu bintu Khattab, ma'ana ƙanwar Umar bin Khattab, wanda yake zama sahabin Manzon Allah a nan gaba a cikin tarihinmu kenan. To ya karɓi addinin Musulunci, ƙanwarsa ita ma ta karɓi addinin Musulunci. To sannan sai ga Arqam ibn Arqam, shi ma ya zo ya karɓi addinin Musulunci. Sai ga Usman bin Maz'un, shi ma ya karɓi addinin Musulunci. Sannan sai ga Abu Ubaida Amir bin Abdullahi bin Jarrah, shi ma ya karɓi addinin Musulunci. A taƙaice dai Annabi alaihi salatu wasalam ya fara kira zuwa addinin Musulunci irsalan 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 irsalan, yana kira ɗai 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 ɗai, ya kira wannan, ya kira wannan, ya kira wannan, ya kira wannan. To kamar yadda muka sani, a cikin Maka renan addinin Allah aka yi a zukatan mutane, ana renan kalmar la ilaha illallah. Saboda me? Saboda waɗancan guggagungan kafiran su Abajal Ba za su bari addinin musuluncin ya gudana a cikin Maka yadda ake so ba. Wannan ta sa aka fara ɓoye addinin musulunci. Annabi yana kira a ɓoye, yana kira a ɓoye, har sai da ta kai Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi alaihi salatu wasalam umarnin ya bayyanar da kiransa, ma'ana ya kira kowa a zahiri, ya bayyanar da kiransa. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wasalam ya ƙara samun himma da ƙara samun ƙwarin gwiwa. Allah subhanahu wata'ala ya ce ai kira a bayyane. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wasalam sai ya fara bi kasuwanni kasuwanni, majalisu majalisu na mutanen Makka. Annabi yana kiransu zuwa addinin musulunci, wanda sai da ta kai idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yana irin wannan kewayen, yana zuwa kasuwanni, Abu Lahabin na cikin tabbace da sai ya dinga biyo bayan Annabi alaihi salatu wasalam. Idan Annabi ya ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku kaɗaita Allah, ku girmama Allah, ku yarda da Allah, ku bauta wa Allah, ku yarda ni annabin Allah ne, sai Abu Lahabin ya ce, ya ku mutane, wannan fa yana kira ne, yana umarni ne zuwa ku daina bin addinin iyayen iyayen iyayenku. Wanda ta sa Abu Lahabin, Annabi yana wa'azi, shi kuma yana bi, yana warware wa'azin da Annabi alaihi salatu wasalam yake. To amma idan Allah ya yi nufin ƙaddara abu, to wannan abun fa ko ana so ko ba a so, wannan abun sai ya tabbata. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wasalam yana kira zuwa addinin Allah, har sai da ta kai Annabi alaihi salatu wasalam ya fara yin sallah shi kaɗai. Yana sallah, a sai da Khadija ta ce, ya ma'aikin Allah, wannan abar da kake nima ina so in dinga yi. Annabi alaihi salatu wasalam, shi ta ma a sai da Khadija ta fara yin wannan sallah, raka'a biyu ake yi a wannan lokacin, har sai da ta kai Annabi alaihi salatu wasalam sahabbansa su ma sun fara kwaikwayar sallar da manzon Allah yake yi. Wata rana Annabi alaihi salatu wasalam ya zo Ka'aba yana sallah, sai ga wani tsinanne la'ananne ana ce masa Uqbatu ibn Abi Mu'aytin. Uqbatu ibn Abi Mu'aytin ya ga Annabi yayi sujada, yana kadaita Allah a cikin sujadarsa. Wanda ta sa Uqbatu ya zo ya kama mayafin wuyan Annabi alaihi salatu wasalam, ya shaƙe nan wuyan Annabi har sai da nan wuyan Annabi ya shaci. Kuma bayan ya shaƙe shi, ya sa ƙafarsa ya taka wuyan Annabi. Kai, Allah tsine wa Uqbatu bin Abi Mu'aytin. Allah ka tsine mu, Allah ka ƙara masa narkon azaba a bisa wacce kake masa saboda ƙadarin Annabi Muhammadu. Wanda ta sa ya taka nan ɗin wuyan Annabi, ya ja mayafin ya shaƙe nan wuyan Annabi alaihi salam, har sai da kai walla idan Annabi ya furfuto. Can sai ga Abubakar Siddiq ya zo wucewa, kawai sai ya hangi abin da yake faruwa da Annabi. Ai Abubakar yana zuwa ya kama nan gashin Uqubatu, ya fizga da Uqubatin da shi Abubakar suka faɗi wanwar. Mai Abubakar ya tashi ya ce, a taƙatuluna rajulan an ya ƙula rabbiyallah, shin za ku kashe shi ne dan ya ce Allah ɗaya ne? Wani ta sa sai ga su Abajal suka ce, a ɗan gidan Ƙuhafatu, muna ganin ka da girma yanzu akan wannan. Suka nuna Annabi fa za ka wa Uqubatu kaza kaza. A ƙarshe Annabi alaihi salatu wasalam ya tashi, waɗannan su Abajal suka ɗauki abu suka daddaki Abubakar, shi ma jini ya fita a jikinsa. Annabi ya ce, a yi haƙuri Abubakar, a yi haƙuri, a yi haƙuri, yanzu addinin musulunci zai ɗaukaka. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wasalam shi da sahabbai suka fuskanci ƙalubale a cikin garin Maka, wanda jininsa ya fara zuba a cikin addinin musulunci shine Sa'ad ibn Abi Waqas. Sa'ad ibn Abi Waqas ya gangara kwari yana sallah, sai ga su Aba Jahal sun zo wucewa, suka ce, a wane ne a can muke ganin yana wannan abar? Ai ana dubawa sai aka ga Sa'adu, aka ce, kai shine ka bar cikin gari ka dawo nan? Suka ɗauki abu suka daddake shi, jini ya zuba a cikinsa, ya dawo ya samu Annabi. Annabi alaihi salatu wasallam ce, Sa'adu, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, da sannan yanzu addinin musulunci zai ɗaukaka. Wannan addinin Yadda kuka ga ana yi muku a yanzu, to haka annabawan Allah da suka gabata su ma haka suka dinga fuskantar ƙalubale a wajen mutanensu. Annabi alaihi salatu wassalam ya haƙurƙurtar da sahabbansa har sai da ta kai su Abajal sun rubuta takarda, an je dutsen Abaqabaisin an manna cewar an hana sallah a cikin garin Maka. Aka rubuta wata, aka kawo ta jikin Ka'aba, aka rubuta an hana sallah, aka rubuta wata, aka je dutsen Safa aka manna, aka je dutsen Marwa aka manna. Duk inda mutane suke zama an rubuta an hana sallah a cikin garin Maka. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya zo yana sallah a cikin ƙwaryar Maka a gefen Ka'aba, sai ga su Abajal sun zo wucewa suka ce, kai, ɗan gidan Abdullahi, an ce masa ba a son wannan abar, mu da a ce zai ɗauki wani abu ya ajiye a gabansa ya dinga sujjadar, a to za mu ji daɗi, amma ya dinga sujjada ba wani abu a gabansa. Wanda ta sa Abajal ya ce, wane ne zai iya zuwa? Na ga wata taguwa ta haihu ta mutu, ga ɗanta nan shi ma ya yi mushe, ga mahaifarta nan ta yi ɗoyi, ta yi ƙarni, ta yi tsutsotsi, wa zai je ya ɗauko ya rataya masa a wuyansa? Domin na ji annabin ya ce Ubangijinsa baya karɓar abu sai mai tsarki. Wanda ta sa Asi ɗan Wa'ili, aka ce Uqubatu ɗin nan dai shi ne ya ce zan iya zuwa, aka ce Asi ɗan Wa'ili ne ya je ya ɗauko wannan aba, ya zo tana ɗoyi, tana wari, tana ƙarni, haka ya zo da dagwalanta da ruwa-ruwan da tsutsa, haka ya zo ya rataya a wuyan annabi, annabi yana sujjada. Sai ga Jibril ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce a karanta gaisuwarsa a gare ka. Bayan haka Allah ya ce wannan sujjadar da kake masa kai shi kake wa. Allah ya ce wannan sujjadar ma ya karɓe ta, a hakan ma ya fi santa. Wannan ta sa annabi yana sujjada, su Abajal suka koma gefe suna dariya, suna dariya ta mugunta, suka zara makamai suka ce sa ga wanda zai zo ya cire masa wannan abu. Wannan ta sa aka rasa wanda zai zo ya cire. Sahabbai raunana ne, ba su da kuwa da ƙarfi da ƙwarin gwiwa wacce za su taimaki annabi, su taimaki addinin musulunci. Wannan ta sa akwai wata ana ce mata Juwaira. Juwaira ta zo wucewa sai ta ga abin da ke faruwa da manzan Allah. Wanda ta sa Juwaira ai da sauri a guje kawai sai ta koma ta samu Asaida Fadimatu Zahra'u, ‘yar manzan Allah alaihi salatu wasalam. Ta ce, ya Fadima, kin ji, kin ji, kin ji abin da yake faruwa da mahaifinki, amma a yanzu duk garin nan na Maka ba wanda zai iya ɗauke masa wannan abu in ba ke ba. Wanda ta sa Asaida Fadima a guje ta fito, tana zuwa ta ga abin da yake faruwa, ta ɗauke wannan mahaifar da aka ɗora a wuyan annabi alaihi salatu wasalam, ta ɗauke ta ajiye gefe, ta je ta ɗebo ruwa a masaki, ta wanke wa annabi, ta wanke wa annabi alaihi salatu wasalam. Bayan ta wanke mar, annabi ya ɗago ya sallame sallama sallarsa. Bayan ya sallama, a nan annabi yake ce mata ummu abiha, ma'ana babar babanta alaihi salatu wasalam. Ai a sai da Fadima ta jiyo ta la'anci su Abajal, su Uqubatu, su Asi, su Walidu, su Shaibatu, su Shajjaru, duk ta tsine musu. Ai Abajal wannan abu kawai sai ya ɓata masa rai. Ai Abajal a guje ya je ɓallo sanda ya taho gab gab zai daki a sai da Fadima. Sai Abu Sufiyanin sarkin Maka ya ce, kai tsaya, na ganka a fusace, me za ka yi? Sai ya ce, wannan ‘'yar zan daka, ba ka jin maganganun da take gaya mana? Sai Abu Sufyan ya ce, a'a, wannan ‘'yar da kake gani kar ka taɓa ta, domin na ji shi annabin da bakinsa yana cewa wanda yake son masifa da bala'i to ya taɓa wannan ‘'yar, wanda yake son fushin ubangijinsa ya sauka a kansa to ya taɓa wannan ‘'yar, wanda yake son ya tari aradi da ka, yake son ya faɗa cikin wani irin maiwacin hali to ya taɓa Fadima. Don haka ita Kar ku taɓa ta, amma shi dai duk abin da za ku yi mar ku yi mas. A taƙaice, Abu Sufyanu ya hana Abu Jahal taɓa Sayyida Fadima. Wani ta sa malamai suke cewa saboda Abu Sufyan ya kiyaye kima da daraja da martaba ta Sayyida Fadima, a nan gaba Allah ke masa ta goma shi da karɓar addinin Musulunci. Amma su Abu Jahal duka Allah ke kashe su a yaƙin Badar, su Utbatu ibn Abi Mu'ayt, su Asi ɗan Wa'ili, su Siwalidu, su Shebatu, su Abajal ɗin, duk a yaƙin Badar a nan Allah ake kashe su. Amma shi Abu Sufyanu Allah ya nema ta goma shi da karɓar addinin Musulunci a nan gaba.